A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan ci gaba da bada bayani akan hujjoji akan kurakuranmu na wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, akan wannan ikirari namu cewa Allah shine mai ba da ilimi, ya aiko manzansa da littafi don saboda ya bayyana mana abin da ya bayyana ba cikakke ba a cikin Alkur'ani. Yan uwana musulmi, ya kamata mu duba baya musan muhimmancin addinin musulunci ko kuma musuluncin ko kuma ma'anar ilimi da kuma alkawarin Allah subhanahu wata'ala na kare wannan saƙo na ƙarshe. Babu wani bambanci tsakanin rayuwarmu da rayuwar Bani Isra'ila. Manzo ne a lokacinsu, manzo ne a lokacinmu wanda yake ya haɗa kowane lokaci a bayansa. Akwai ƙabiloli guda 12, cikinsu Allah ya zaɓi guda ɗaya, jikokin Rabi'u ko Ruben, ya ba su amana ta tafiyar da addininsa kamar yadda ke a cikin Attaura. Bayan Annabi Musa alaihi salam ya zo ya bayyana masu shi. Su ne mutanen Lawaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daga cikin waɗannan ƙabiloli guda 12, wanda ya ce zai yi fassarar Attaura, idan ba ɗan Lawaya ne ba, to shi a kashe shi. To wannan umarni da tsoro a'a bai canza ba a kanmu, don saboda namu na ƙarshe ne. Su al'umma ce wadda take bata da yawa. Bani Isra'ila ne kurun aka aiko Annabi Musa zuwa gare su. Mu kuma duniya gaba ɗaya ba ta a ce kurun Qurayshawa ne ko Banu Hashim Allah zai ba wannan dama da kuma amana. To amma kada mu manta da abin da manzon Allah da abin da shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa man adlamu, babu wani wanda ya fi zalunci face wannan wanda ya ƙirƙiro wani abu ƙarya akan Allah subhanahu wa game da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu tsoro, wanda ya yi bayani akan game da Alƙur'ani da ra'ayinsa ko kuma abin da bai sani ba, to ba shakka ya gina ma kanshi gida a cikin wuta. Da ɗaya ke na tafsiri. Na biyu akan ibada, ya ce wanda ya zo da wata hanya ta ibada ba yadda na zo da ita ba, to ayyukansu ayyukan banza ne. Sai ɗauki ibada guda ɗaya ya ba da bayani a kanta. Ya ce sallah, wanda ya sallah yadda na yi sallah, to zan masu shafa'a, kurakuransa zan gyara mashi a kan sallah. Wanda bai yi sallah ba yadda na yi ta, shi ba ruwan shi, ya ji can da shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya san dalili, manzo Allah bai san dalili ba. To ƴan uwana musulmi, kamar yadda na ce, shekaru nawa ya rage gare ku? Mu dai shekaru mu 75 yanzu a duniya. Mun muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya ɗan bamu. Zai amshi wannan, wato za mu ce abin da muke yi mu bayyana addini ya isa koko a'a, zai ce abin da ya bamu akan falala ai naƙasi ne, kamata ya yi mu fi haka. Kaga kenan za mu shiga wuta.
Amma in ya yi daidai a kan ikona da abin da zan iya yi, na rubuta littattafai, na biya kuɗi, na wa'azi, to alhamdulillahi muna fata mu shiga aljanna. To ƴan uwana musulmi, kamar yadda na fara ba ku bayani, ita sallar tarawih ɗin da muke yi bid'a ce, riya ce ta malamanku, don saboda su san ba ku san komi ba, ba su koya muku ba. Abin da suke koya muku ba majalisa ce ba ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai da makaranta a Makka, bai taɓa yin jami'i a Makka ba, ya kashe Madina. Ba wani sahabi, ina tsammani waɗannan guda huɗu, wanda ya taɓa yin jami'i a Makka. To ɗan uwana musulmi, me kuke so mu gaya muku? Manzon Allah abin da ya koko a'a abin da wani mutum ya yi akan shi an yadda mashi da ya wannan abu. Mun karanta cewa sallar tarawih kamar da cikin bidiyo na farko su uku aka yi ta ko su huɗu, 23, 25, 27 ga wata ko 29, ba mu sani ba. Lokutan takadiri Lailatul Qadar aka yi wannan sallah. Shekara mai zuwa bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, Aliyu an ce wai ya yi, amma akan wane matsayi? Akan shi ma malami ne, tilas ya koya ma al'umma na lokacinsa addinin musulunci a masallaci, don shi ne khalifan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ne shugabanmu, kuma shugaba tilas ne ya koya addini. Kaga kenan idan aka ce maka Aliyu ibn Abi Talib ya yi, to ka ba shi wannan daraja cewa iyaye ne ya koya, in bai yi ba ba mai yi. Kamar yadda a lokacinsa ne ya ce ma Umar ibn Khattab, a sama ta bakwai akwai wani wuri Haziratul Qudus, akwai wata halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala suna sokowa a ƙasa lokacin Lailatul Qadar, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ‘yanci ya yarda. To ya kamata a wannan lokaci mu riƙa yin taɗawwa'i, a muka yin nafila, don saboda in suka samu mutane a masallatai to su ƙara neman musu gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma albarka. Shi Umar ɗin yayi bai yi ba. A wani lokacin yayi, shi Aliyun yayi bai yi ba. To shi kun gani kenan idan da muna karatun da mu fahimta, a'a yana ba da bayani ne ga farkon tarawih wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma an ce Lailatul Qadar ka tashi kana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da an ce ba maktuba ne ba, ba ka so ka maida shi wani nauyi a kanka. Dan me za ka sa nauyi kowace rana sai ka yi shi a cikin watan Ramadan? Akwai hankali? To yan uwana musulmi, komai mu shi da hujja. Ga da littafin Umar ibn Khattab, mausu'a nashi. Ga littafin Abdullahi ibn a'a. Ga littafin Abdullahi ibn Mas'ud, mausu'a nashi. Ta saboda ya mutu shine na biyu ko kuma na uku. Sai Ali ibn Abi Talib shekara 40 ya rasu. Sai Abdullahi Ibn Umar shekara 76. To duk cikin littattafan nan sun yi bayani cewa tarawih ana yin shi ne a gida, ba a yin shi a masallaci sai in akwai uzuri. Kuma in akwai uzuri to An yadda maka kai ibada. Kuma duk abin da suke cewa Umar ibn Khattab ya ce a yi ta a lokacin da ya ga ana mutane sun taru a cikin masallaci a Ramadan ne fa. Me aka zo a yi a Ramadan? Kamar yadda ake yi shi a yanzu, an zo a yi umra. Kuma mun san cewa lokacin Umar ibn Khattab shi ma kanshi ya ƙara faɗaɗa masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan lokacin ne Umar ibn Khattab ya ƙara faɗaɗa wannan masallacin? A diba tarihi za a ga lokacin. Amma watakila shekaru 18 ne bayan hijira shi ya faɗaɗa masallacinsa, ya faɗaɗa masallaci. To watakila a wannan lokaci ne masallaci bai da faɗi, aka zo wata umra a Ramadan, mutane suka tashi suna sallah, amma ba jam'i su suka ce za su yi ba fa, suna yi ne akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a jam'inta. To su abin nan sauti ya yawa masallaci, wake zai ji wani? Sai ce a'a. Ubay ibn Ka'ab da sahabi guda ɗaya, ku yi sallah, wannan mace, wannan maza, wannan mace, kuma su limanci. To shi wannan shine kuma za a ɗauka a ce ya zama a wannan zamani namu, ga masallatai da yawa, ga gidanka inda aka ce nafila a gidanka ake yi ba a masallaci ba. To ƴan uwana musulmi, kun ga kenan ba mu da wata hujja in dai ba dai san dai riya ba na malamai da ake kiransu da limamai, a ce ana wannan ibada a cikin masallaci kamar da ake yin ta, balle ma dai ɗakin Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani dalili, duk abin da aka ce wani raya masallaci duk ya faɗi. Ana raya masallaci sau biyar, nafila ba a yin ta a masallaci in ba da raka'atul masajid ba. To ƴan uwana musulmi, sai ku saurara ku ji abin da aka ce mana Abdullahi Ibn Umar yake yi. Sun ce bai sallai tarawi a masallaci, yana komawa gidan shi ne ya yi ta. Har ma aka tambaye shi, yaya in yi sallar tarawi a masallaci? Ya ce a'a, kai baka iya karatun Alƙur'ani ba, ko ko kai jakki ne, ko ko kai mai jan jakki ne, za ka ce za ka je ka yi sallah tarawi a masallaci kuma gidanka ka yi. To, in wani musulmi, wannan abu ya faru kafin shekara 76 bayan hijira. Me kenan za ka ce game da wanda aka ce ba shakka da cikin sahabbai ya fi koyi a kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kai me za ka ce? Kun gani kenan wani musulmi, ba mu da wani hujja. Sai ga wani littafi wanda wani shehun malami ya mutu shekaru wakilin 22 da suka huce, Dr. Salih, daga Muhammad Salih Uthaymin, ya rubuta Sharhal Mumta'a ala Zadal Mustamta. Sihili na huɗu ya magana akan salat tatawwu, su ne sallah wadda take ba farilla ce ba, nafila. Tatawwu yana zama akan aiki na bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake babu shamaki, fili ne gashi nan, kai tafiya inda kake so, sararin sama ne. Tana yi wa ya zama wajibi, Sai ya kawo inna safa wal marwa min sha'airillahi faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima faman tatawwa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ma'a anna tawafu fiha bihuma rukunun min arkan alhajj wal umra. Kaga kenan bayani na farko. Sai kuma ya ce kuma shi taɗawu'i yana magana wani abu wanda yake jingananne khasatan fi istilah al fuqaha. Fuqaha ba waɗansu mutane ne ba fa daban. Fuqaha su ne malaman hadisi wanda suke hiddo maka da shari'a daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne fuqaha. Muke ya kamata yanzu mu yi amfani da wannan fasara. Fa yuradu bihi kullu da'atin laysat biwajibatin, ba wajiba ce ba, ba kowane da'a ba za ka yi biyayya take wajibi a kanka. A cikin hukumar Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla da kuma rahamarsa ga bayansa, an shari'a li kulli fardin tatawwu'an min jinsihi. A'a, kowa an bashi dama ya yi abin da yake so bayan abin da yake rataye a wuyansa, babu canji, babu wani abu. To ka yi wannan abun akan kai imaninka da son kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi tatawwu'i, kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan imaninka. Allah ya baka yanci kai ma ka yi sunnarka, ba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Liyazdada mu'minun imanan yaf'alu hadha tatawwu, dan saboda kur a barkin nan imanin ka ya karu. Shi haka kenan imani na karuwa ne. Yanzu mun sani can akan tatawwu'i, akan aiki, ba kurin ilimi ba. Akwai ilimi amma sai kai aiki da shi. Wali tukammala bihil fara'id yawmal qiyama, dan saboda wannan tatawwu'i din ya cika maka abubuwan da suke rataye a wuyanka ranar tashin kiyama idan baka yi su ba yadda ya kamata. Amma ba san misali ba, mantuwa gaskiya ne akan mi, ba dai akan sallah ba, sai dai akan ne waɗansu abubuwa dai wanda suke wajen zakka da aikin hajji. Idan aka samu wani naƙasi akan abubuwan da suke farillai ne, sai fatakammula bi hadhihi tatawwu'atin lati min jinsiha, sai kenan haga kenan abu ya cika. Faludu wajibin wa tatawwu'un, wa salatu wajibin wa tatawwu'un, wa sadaqatin wajibin wa tatawwu'un, wal siyamu wajibin wa tatawwu'un, wal hajju wajibin wa tatawwu'un, wal jihadu wajibin wa tatawwu'un, wal ilmu wajibin wa tatawwu'un, wa hakaza. Duk abin da suke akwai abin da aka ce ka yi su, kamar ilimi. Ilimin wannan wajibi ne kurun na sallah, san azumi, zakka in kana da iya da hajji. Amma babban shine ka yi sallah yadda ba shakka za ta ja ka shiga aljanna. Wannan babu wani kuskure, babu wani ta'awili, babu wani kagaza. Ba a gazawa a cikin sallah, kuma ba a cewa an yi mantuwa. A wannan zamani ba za a amshe shi ba. Ilmi wajibin ta ɗau wajibin wa haka haka abubuwan suke. Sai ce salati ta ɗau tana da kamannu. Akwai wanda yake an yi shar'a lahu jama'a, ka yi su a cikin jama'a. Wa min hama la yashru'u lahu jama'a, ba a ce ba a cikin jama'a ba. Wa min hama huwa tabi'un lil fara'id, wa min hama laysa bitabi'in. Kaga kenan sai ka san irin waɗannan ginshi ɗin guda huɗu. Wa min hama huwa muwaqqat, wa min hama laysa bi muwaqqatin, wa min hama huwa muqayyidun bi sababin, wa min hama laysa muqayyidun bi sababin, wa kulluha yutliqu alaiha salatu tatawwu'i. Wa akada ma tatawwu'u bihi min ibadatin badaniya al-jihad wa qila al-ilm.
To abin da nake so ku gane shi ne, shi addinin nan wai ba ya zo ne ba ruwa zube. Gaskiya komi yana da gidansa. Kamar yadda ya ce ba abin da ya fi ilimi. Ka tashi ka nemi ilimi kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ka san shi kafin ka bauta masa, amma muna wasa. Ka san shi kafin ka bauta masa, amma muna wasa, mun ƙiya. Ina ya kai mu? Wahala. To sai ya ci gaba da ba da bayani ya ce waɗanda ake taɗawu'i wanda yake an ci a cikin jama'a kamar sallar kusuf da husuf, waɗannan su ne. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi su a masallaci ba, ya fita ne ya je ya yi su. Sai kuma sallah ta istisqa'i ya fita waje, ba a cikin masallaci ya yi ba. To wannan istisqa'i ɗin shine ake kira sallah ta nazila a kuma wani bayani. Idan wani abu ya zo muku kamar yadda muke cikin wahala, rashi, ƙiyayya, zalunci, kashe-kashe, Boko Haram, to sai a je a yi maida ta salatin istisqa'i. Kamar yanzu wannan wajen wata mai alfarma, ba shakka muna iya ɗaukan kwanaki na 20 na ƙarshe, don saboda me? Suna ce kwanaki na 20 lokacin ne mala'ika Jibrilu ya zo ƙarshen wannan Ramadan yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu je mu yi istisqa'i wanda yake yayi daidai da iza ajdabatil ardu, idan babu ruwa akwai wahala abinci, sai a je waje a yi wannan sallah ta istisqa'i. Da kuma in babu ruwa sai a je a yi wannan abu. Kaga kenan, ashe kenan yanzu muna iya zuwa mu je mu yi wannan sallah don saboda Allah ya ja hankalin musulmai su dawo ga ɗa'atullahi subhanahu wa ta'ala. Idan alƙawarinsa na cika wuta da mutane, jinnati wan nasi ajma'in, walakin haqqal qawl minni la amla jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in, to za su bari. Amma kuma idan wannan kuma ya yi sabaka, to ba abin da za mu iya yi. Da saboda haka, 'yan uwana musulmi, kamar yadda na ce, ba ka iya ba mutane cikakken bayani idan ba sun yi karatu ba. Kuma shi yasa aka ce taƙalidi kurum ba a yarda da shi ba. Tilas ka tashi ka yi karatu don saboda kai ma kanka ka fahimci wannan addini, yadda idan ba wani, to kai ma za ka shigar da shi, za ka watsa shi. So abin da nake so kenan ku gane, salatul tarawih dai Abdullahi Ibn Umar bai yi ta ba. Aka tambaye shi ya ce, kai mutumin, ka iya karatun Alƙur'ani? Ya ce ka iya. Ya ce to a to me kake so ka zama? Jakki koko mai jan jakki, mai kula da jakki? Kuma gidan ka je ka yi sallarka. Kuma gaskiya, kamar da nake cewa, malamanku suna alfahari, suna riya, sun ɗauke ku wulakantattu, sun san cewa ba ku san addinin nan ba, don saboda suna kuskure ba ku iya gyara su. Kun zama jakkuna, kun zama dabbobi.
Wannan matattu a cikin ruwa sai inda aka je da jikin igiyar ruwa. Yaro ɗaɗɗifil jariri a hannun unguwar zoma. Duk waɗannan abubuwa na wulakanci don kai jahili ne an bayyana shi a cikin addinin musulunci. In kuna tsammanin abin da nake cewa ba gaskiya ne ba, ba kowa ba ke ganin talabijin don saboda ya gyaru. Ina ganin talabijin don saboda in gyaru. Lokacin kafin a fara yaƙin Iraq, wannan yaƙin Syria, akwai wani abu wanda zan gaya muku ya same ni. Akwai wata station, wato television station, ina binta kowace safiya ƙarfe 10 suke yi kowane mako, manyan malamai. Akwai Ramadan, akwai Alla'i, akwai abin nan Hajjaj, na sai littafin shi na karanta, ga sunan dai guda biyar manyan malamai ina bin su. Ranar sai suka canza, ƙarfe 10 ba su yi ba. Na ce muku Allah na tare da mai son ilimi. Na rasa lokacin. Sai wata rana bayan mako guda ina tsammani sai na farka ƙarfe 2 dare. Ina farka ƙarfe 2 dare sai na zo na kunna talabijin ɗina. Sai ga program ɗin ana yi. ‘Yan uwana musulmi, Allah bai barinka a cikin duhu, a cikin ɓata. Abin da kake so Allah zai baka shi. Na baku misali kenan na biyu. Wallahi akwai misalai da yawa, Allah bai bari na a cikin ɓata. Na baku na sayi littafi Hujjatullahi Baliga a Ingila, a Egypt. To wannan a nan garin gidana a Kaduna aka yi shi. Ashe sun koma suna yi ƙarfe 2. Allah ya farkar da ni. Ina farka sai na zo na kulle talabijin. Gani ƙwallo, kowane fim, bulu ko komi. Sai na ga program ana yi. Allah ke yi lokacin nan. Ba Ramadan ba da sauransu. To ku nemi kusanta Allah subhanahu wa ta'ala zai amshe ka, amma ba ta hannun wani ba. Wannan juma'a ai wani abin ban haushi a Makka, inda Allah zai gama duniya da ya gama da ita wannan, da ya kife mutanen Makka gaba ɗaya. Limami wanda ake kira professor, doctor, minister, ko Saudusi sunan shi ko Suwadu ko ya sunan shi Sudais, ya yi abin nan huɗuba minti 23. Raka'a ta farko sallar juma'a sai karanta aya 185 ta 185 suratul Baqara. Ya yi ruku'u ya komi da komi, ya tashi raka'a ta biyu ya karanta aya ta 186. Jama'a musulmi, wannan shine suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallar juma'a a Makka. Ba ku gani ba, wanda ya gani me ya ce? Kuma wannan abu hujja tamu tana nan mutanen arewa, don saboda DITV lokacin marigayi Baba Ahmed, kowace juma'a yana sa wannan sallar juma'a, ko daga Makka ne ko daga Madina. Kai in ka gani me ke cikin zuciyarka? Wallahi a wannan lokacin ba na so, ba na ma gani, ba na so, ba na gani. Saboda na ga wannan wulakanci ne, ina ma da sallar su, su wane ne? Sun fi ni wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To mu tashi mu nemi kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala ta yin nafiloli, ba ta hannun wani mutum ba. Wallahi bai isa ba inda za shi. Don saboda haka ‘yan uwana musulmi, ku guji malamanku ‘yan riya. Ku guji malamanku da limamanku masu gina ku a cikin wuta, don saboda bid'a suke yi.
Babu wani masallaci a Najeriya ko kuma duka a duniya inda ake yin huɗuba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar Juma'a, balle ma kuma karatun a ranar Juma'a. Ya rage gare ku. Assalamu alaikum.